بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon Kaya a wannan gari na Kano, a wannan yammaci na Asabar. Yau muna 20 ga watan, haka ne ko? Yau muna 20 ga watan Rabiul Awwal, hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallama 1447, wanda kuma yake daidai da 13 ga watan tara miladiya ta 2025. A wannan majalisi na mako-mako da muke karatu a wannan littafi mai suna At-Tajrid as-Sarih li Ahadith al-Jami' as-Sahih, wallafar babban malami al-Allama Abu al-Abbas Ahmad ibn Abd al-Latif Az-Zabidi rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasinmu na 259 a wannan littafi, inda za mu ci gaba da karatu akan hadisin Abu Qatadah al-Ansari radiyallahu ta'ala anhu. A karatun da ya gabata mun yi takaitacciyar tarjama akan sunayen da suka zo cikin hadisin. Mun magana akan Abu Qatadah al-Ansari, Al-Harith ibn Rib'i Al-Ansari, sannan mun yi magana akan wacece Umama bintu Abil As ibn Rabi', sannan wane ne shi Abul As ibn Rabi', sannan kuma wacece Zainab bintu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama. Domin magana akan waɗanda sunaye ne da suka zo cikin wani hadisi. Hadisin yana cewa shi Abu Qatada al-Ansari yana ba da labarin cewa manzo sallallahu alaihi wasallam kana yusalli wa huwa hamilun Umamata bint Zainab binti Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana sallah yayin da yake ɗauke da Umama ‘yar Zainab, ‘yar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma ya ga Abul As ibn Rabi. Yadda ya zo a ruwayar Malik, Abul As ibn Rabi'a, amma da yawa daga cikin almajiran Malik sun ruwaito shi daga Malik da sigar da take daidai, Abul As ibn Rabi' ba ibn Rabi'a ba. Wani hadisi kamar yadda muka gani, Imam al-Bukhari ya kawo shi nan a cikin Kitabus Salah, kuma ko mu ce Kitabus Sitratul Musalli. Sitratul Musalli, me alaƙar wannan da sitira? A zahirin hadisin ba inda aka yi magana sitira, cewa aka yana sallah yana ɗauke da Umama bintu Rabi, bintu Abil As ibn Rabi. Amma ya kawo shi a ƙarƙashin babin da ya kira babu hamli jariyatan, babu idza hamala jariyatan saghiratan ala unuqihi fi salah. Idan mutum yana sallah ya ɗauki yarinya ƙarama ɗora ta a wuyansa. Abul Hasan ibn Battal al-Maliki rahimahullahu ta'ala a sharhin da yawa hadisin ya ambaci dalilin ko munasabar kawo shi a cikin wannan babi, inda yake cewa wa inna ma adkhala al-Bukhari wa hadha al-hadith fi hadha al-mawdi'. Bukhari ya shigar da wannan hadisi a wannan bigiran, ya ce wallahu a'lam li yadulla ala anna hamla al-musalli al-jariyata ala unuqihi fi as-salati la yadurru salatahu. Idan mai sallah yana sallah sai ya ɗauki yarinya a wuyansa, wannan ba zai cutar da sallarsa ba. Wa hamluha ashaddu min mururiha bayna yadayhi, ce ya ɗauke ta ya fi tsanani akan ta wuce ta gabansa. Falamma lam yadurruhu hamluha, to tunda har idan ya ɗauke ta ɗin ya zanto ba zai cutar da shi ba, kadhalika la yadurruhu mururuha bayna yadayhi, haka nan in ya wuce ta wuce ta gabansa ma ba za cutar da shi ba. Wannan duka yana tafiya tare da hadisin Aisha da muka gama karatu a kansa, Cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallah tana kwance a gabansa. Kuma ga hadisin da ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ta hanyoyi daban-daban da mun karanta su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci abubuwa uku cewa idan suka wuce ta gaban mai sallah, sallarsa ta yanke. To daga ciki akwai mace wacce ta balaga, idan ta wuce ta gaban masallaci sallarsa ta yanke. Domin karanta yadda malamai suka ta saɓani akan wannan matsala, shin sallar ta lalace ko bata lalace ba? In bata lalace ba, to me ake nufi da ta yanke? Shin hadisin Aisha zai zama ya shafe hadisin Abu Dharr da waninsa da suka ruwaito cewa mace idan ta wuce ta gaban masallaci sallarsa ta lalace, ko ba zai shafe ta ba? Duk wannan karatun idan ana riƙe karatuttukan da muke yi a baya, to duk mun yi shi. To daga cikin irin dalilan waɗanda suke nuna cewa wucewar mace ta gaban mai sallah ba zai cutar da sallarsa ba, daga cikin dalilansu kamar da shi Imam Bukhari ya yi ishara, akwai wannan hadisin cewa ga shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauke ta, mace ce kuma ya ɗauke ta, duk da cewa hadisin wancan yana magana almar'atul ha'id, macen da take ta balaga, wannan kuma yarinya ce karama. Saboda haka akwai bambanci. Sannan akwai bambanci tsakanin ɗauka da wucewa ta gaban masallaci, kamar yadda hadisin Aisha da ya ce ta kwanta a gabansa shi kuma yana sallah yana fuskantar ta, muka ce shi ma akwai bambanci tsakanin gittawa da kuma wanda zai zauna a gabanka ko wanda zai kwanta a gabanka, wannan baya ba a kiran shi al-murur, tunda duk ana magana al-murur ne idza marra baina yadayhi, wanda wannan kuma ba murur ba ne. Da cewa shi Ibn Battal yayi ishara zuwa ga cewa suna ɗaukan ai ɗaukan ta a kafadarsa yafi ma tsanani akan ta wuce ta gabansa. To in har an ya ɗauke ta a kafada sallarsa ba ta yi komai ba, to saboda haka min babu aula dan ta wuce ta gabansa. Amma dai wannan ba hujja bace, kasancewar hadisai ƙarara sun nuna cewa mai sallah baya dacewa waɗannan abubuwa uku su wuce ta gabansa ko ta tsakaninsa da suturarsa. In ya sa sutura wannan babu komai, amma idan babu sutura ko kuwa su wuce ta tsakaninsa da suturarsa, to wannan akwai matsala. Duk wannan dai karatun ya wuce a baya. Matsalar da za mu tattauna a kanta ita ce abin da yake zahiri na wani hadisi, shine hamlu as-sabi fi salah. Tun yana sallah ya ɗauki yaro ƙarami, ko tana sallah ya ɗauki ɗanta ko ta goya shi ko ta riƙe shi a hannu, ko wani ya ɗauki ɗansa, kamar yadda ya faru a wannan hadisi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki jikarsa Zainab bintu Abi Rabi, ya ɗora ta a bintu Abi al-As ibn Rabi, ya ɗora ta akan wuyansa. Ibn al-Munzir, Abubakar ibn al-Munzir bashafi'i ne kamar yadda aka sani, a cikin littafinsa al-Awsat fil Ijma'i wal Ikhtilaf, a nan yake cewa walil mar'i an yahmila as-sabiyya fi as-salati al-maktubati wat tatawwu. Ya halatta ga mutum ya ɗauki yaro lokacin da yake sallar farilla ko yake sallar nafila. Yace thabata anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama hamala Umama ibnata Abi al-As fi salah. Ce ya tabbata wato Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗauki yarsa, yace yarsa ana nufin jikarsa, yar yarsa ce, yar yarsa yarsa ce, saboda haka ake ce yarsa ko yar Abil As ibn Rabi ya ɗauke ta yana sallah. Ce saboda haka ya nuna kenan ya halatta mutum ya ɗauki yaro in yana sallah, ko sallar farilla ko ta nafila. Yace wa bi hadha qala Shafi'i wa Abu Thawr. Wannan fatawar ita ce fatawar Imam Shafi'i da Imam Abu Thawr, suna ganin cewa babu laifi dan mutum ya ɗauki yaro ƙarami yana sallah, kuma babu bambanci tsakanin sallar farilla da ta nafila. Haka da Ibn Rajab al-Hanbali, ba Hanbali, a cikin shi ma littafin Fathul Bari yake cewa wannan hadisi nassi ne ƙarara, nassi ne ƙarara da yake nuna halaccin irin wannan aikin a sallah, kuma sallar ta farilla, kuma yin haka ba makaruhi ba ne, ballantana ma wani ya ce zai bata sallah.
Wannan ita ce maganarsa. Ce wannan hadisi nassi ne qarara fi jawazi mithli hadha al-amal fi as-salati, wanda yake nuna halaccin yin haka a sallah, as-salati al-maktuba, a sallah ta farilla. Yace wa anna dhalika la yukrahu fiha fadlan an yubtilaha, kuma wannan ba zai zama makaruhi ba, ballantana a ce ma zai ɓata sallah. Ibn Rajab ba hanbale ne, saboda haka a mazhabarsa ta hanbaliya wannan babu komai, kamar yadda muka ji Imam Shafi'i shi ma yana ganin babu komai. Ibn Rajab ya ce kuma wannan ba wai maganar malami ce, da yawa daga cikin malamai ko ma mafi yawa daga cikin malamai sun yi fatawa da wannan. Yace wa bi hadha huwa qad akhadha bi dhalika kathirun min al-ulama'i, sai ya ce au aktharuhum, da yawa daga cikin malamai sun yarda da haka ko ma mafi yawancin su. Sai ya kawo maganar Al-Hasan al-Basri da tabi'i ne, da kuma Ibrahim ibn Yazid an-Nakhai wanda shi ma tabi'i ne. Suna cewa su waɗannan tabi'ai guda biyu suna cewa tarda'ul mar'atu janinaha wa hiya fi salah, wato mace za ta iya bawa ɗanta, za ta iya bawa ɗanta nono alhalin tana sallah. Cewa mace almar'atu turdi'u janinaha wa hiya fi salah, za ta iya bawa ɗanta nono tana cikin sallah. Wanda an kula cewa wannan aiki ne kusan daidai yake da ɗaukan yaron. Za ka ce to waɗannan sun yi fatawa da haka, kuma wannan ruwaya daga waɗannan tabi'ai guda biyu, al-Athram Ahmad ibn Muhammad Abubakar al-Athram, Ahmad ibn Muhammad ibn Hani al-Athram, ɗaya daga cikin almajiran Imam Ahmad ibn Hanbal, yana da littafin sunan, amma littafin ya ɓace. Ana dai samun nusus da suke cikin wannan littafin a cikin wasu littafai waɗanda suka amfana da littafin kafin ya ɓace. Taƙila wani lokaci zai zo a gano inda yake. Sai yawanci daga cikin littattafan musulmi, turawa in mulkin mallaka su suke kwashe suka kai shi ƙasashensu suka ɓoye. Da yawa an yi ta gano su ne a cikin manya-manyan ɗakunan karatu na Jamus da na Faransa, lokaci ma da na ƙasar Birtaniya. Can ake gano manya-manyan littattafai waɗanda da suka yi mulkin mallakar ƙasashe, to su riƙa kwashe littattafan suna kai su ƙasashensu suna ɓoyewa. To haka in kana son ka nemi littafi sai ka je ka yi nemi biza, ka biya kuɗi, ka yanki tikiti, ka hau jirgi, ka je ka kama otel, ka zauna, ka sayi abinci, ka biya kuɗin zirga-zirga, kuma ka je can ma ka biya kuɗin a yi maka kwafi. Kaga ya zama hanyar samun kuɗi. Saboda haka iya kwanakin da za ka yi a ƙasar, kaga su za ka samarwa, za ka shigar musu da kuɗin shiga. To wannan duk yana daga cikin ribar da suke ci ta hanyar kwashe littattafan su je, kuma sannan su karanta su ga san musuluncin ya yake. Sannan duk wani abu da za su yi muku na ƙulle-ƙulle, za su yi shi akan ilimi, ba bisa jahilci ba. Za su yi akan ilimi, sun san me kuke da shi, me kuke faɗa, me ba ku faɗa, me kuka yarda da shi, me addinin ku ya ce ku yi, me ya hana ku. To haka sai a yi ƙoƙarin a raba ku da wanda ya ce ku yi, a cusa muku wanda addinin bai ce ku yi ba. Lokacin da ƙasar Faransa tana mulkin mallaka a ƙasar Algeria, duk sanda wata irin wannan ya kama na maulidi, kuɗi take rabawa 'yan bida'a su yi maulidi, har ma halarta guraren suke. A lokacin da suke ta kakkashe musulmin ƙasar fa, suke ta kashe musulmin ƙasar, ana ɗauki ba daɗi da su da musulmin ƙasar akan sai sun ba su ‘yancinsu. Sun kwashi da dama daga cikin ‘yan ƙasar sun kai su Faransa suna bautar da su. Lokacin yaƙin duniya na ɗaya da na biyu suka riƙa tura su wuraren yaƙi ana kashe su. Kun san yana daga cikin taken da ake wa Algeria, baladu miliyon shahid. Wanda aka kashe ya fi miliyan, to amma dai ana maka misali ne da miliyan ɗin. Ce ƙasar shahidi miliyon wanda aka kashe saboda gwagwarmaya da fafutukar neman ‘yanci. Su za a cika drum da dalma a ɗauki mutum a tsoma shi ciki har ya mutu.
A lokacin da suke yi ma wa musulmi irin wannan, a lokacin in maulidi ya zo kuma su ne suke ba da kuɗi a maulidi. Saboda mai? Saboda sun san wannan shirman banza ne, ba shi ne musuluncin ba, ai sun sani, saboda sun karanta. To wannan duk yana daga cikin abin da ya sa 'yan ciranin addini al-mustashriqun orientalist suka dinga nazari a cikin sha'anin addinin musulunci don su san menene addinin na gaskiya, sai ƙoƙarin raba musulmi da shi, me kuma abin da yake shigogo shigogo, su ta danna musulmi cikinsa, ta danna su, saboda sun san za ku ta lalacewa, ku ta balbalcewa, ku kanku biɗa ta dame ku. Duk wanda ya zo yau ya san yadda biɗa take damun mutane a garin nan. Sun san cewa ba daɗin ta za ku ji ba, ku kanku da kuke yin ta ba daɗi za ta yi muku ba. To littafin as-sunan na al-Athram muna tsintar ruwayoyinsa a cikin littattafai, musamman littattafan Hanabila, suna yawan kawo abin da yana daga cikin ɗalibai makusanta ga Imam Ahmad. Ya rasu kusan shekara ta 260 fi hudud, game da Zahabi yake cewa fi hudud 260 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Haka nan ya rawaito da sanadi sahihi daga Abdullahi dan Mas'ud, yake cewa annahu raka'a thumma sajada fasawwa al-hasa thumma khabatahu bi yadihi. An ga Abdullahi dan Mas'ud wani lokaci zai je sujada, sai ya daidaita ƙasa rairayi da hannunsa, sannan ya bubbuga da hannunsa. An sani cewa a wancan lokaci sahabbai da suke sallah a masallatai ba shimfiɗa, suna sujada ne a cikin rairayi. Haka nan in sun yi tafiya ba su da shimfiɗa za su dinga shimfiɗa za a yi sallah, a cikin rairayi ake sallah. Shi sa aka yi ruwan sama sai su sujada a cikin taɓo, lokacin tsananin zafi kuma su riƙa sujada a cikin tsananin zafi. Wani lokaci suna sanya gefen mayafinsu su yi sujada a kansa. Da duk wannan yana daga cikin abin da malamai suka riƙa hujja da shi a cikin babubuka na sallah daban-daban. To saboda haka an gan shi Abdullahi dan Mas'ud kusa yana cikin manyan malaman sahabbai masana Alqur'ani. An gan shi yana sallah, yana sujjada, ya zo zai sujjada da rairayi haka a gabansa, sai ya sa hannu ya gyara rairayin kafin ya kai goshinsa ƙasa, ya kuma ɗan bubbuga shi haka sannan ya kai goshinsa ƙasa. Kaga wannan wani aiki ne a cikin sallah wanda yake da alaƙa da ita kanta sallar, musamman abin da ya shafi gyaran sallar ko nutsuwa. Haka nan Al-Athram, Abubakar Al-Athram yake cewa an tambayi Imam Ahmad Abu Abdullah, an tambaye shi game da mutumin da ya kabbara sallah. To a gabansa akwai wani mashin da ya kafa, kamar wanda zai sutura da shi, ya kafa mashinsa, zai ya yi kabbara harama kenan, sai mashin ya tafi zai faɗi, sai ya sunkuya ya sa hannu sai ya dawo da shi. To an gaya masa cewa an yi wa Abdullahi ibn Mubarak irin wannan tambaya, sai ya ce mutumin ya sake kabbarar haramar, to kamar ya dawo ba dawo sallar, ya dawo farkon sallarsa, wato ya dawo da farko. Sai Abdullahi, sai Imam Ahmad sai yake cewa arju Allah ya kuna bihi bas, ina fatan ya zanto ba wani laifi dan mutum yayi irin wannan a cikin sallarsa, to babu komai. Yace Allah yu'ida takbir, ba kuma sai ya sake kabbara harama ba, wato ci gaba da sallarsa kamar yadda ya fara ta. Sannan sai ya faɗi hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallama cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cikin sallar farilla kuma yana ɗauke da ‘yarsa Umama, wato ya hujja da wani hadisin. Imam Ahmad ya yi fatawarsa akan cewa abin da wannan mutum ya yi na ƙoƙarin ya riƙo goron mashinsa kar ta faɗi, sandar mashinsa kar ta faɗi, wannan bai taɓa sallarsa ba, ya ci gaba da sallarsa ba sai ya dawo farko ba. Sai kuma ya yi hujja da wannan hadisin da muke karatu da shi cewa ai Annabi sallallahu alaihi wasallama a sallar farilla yana jan mutane, ya ɗauki Umama wato bintu Abil As ibn Rabi, ‘yarsa jikarsa, ya kasance idan ta tafi sujjada sai ya aje ta, idan ya tashi kuma sai ya ɗauke ta. Sannan Athram ya sake cewa an tambayi, naji an tambayi abinan, an tambayi Imam Ahmad cewa mutum zai iya ɗaukan wato Riƙe ɗansa lokacin da yake sallah, zai iya riƙe ɗansa? A ya'khudhu ar-rajulu waladahu wa huwa yusalli, zai iya riƙe ɗansa yana sallah? Sai Imam Ahmad ya ce na'am, eh, zai iya. Haka nan yake cewa Muhammad ibn Dawud al-Missisi ya gaya masa cewa ya ga Imam Ahmad lokacin da ya ga wani mutum yana tsakiya, yana cikin sallah, wato Imam Ahmad yana cikin sallah, wani mutum kuma ya bullu, wato ya fito daga sahu, wato bai daidaita sahunsa ba. Imam Ahmad ya motsa har sai da ya mai da mutumin nan sahu, ya ci gaba da sallarsa. Kaga duk wannan wani aiki ne a cikin sallah, amma kuma yana da alaƙa da maslaha da sallah ita din kanta. To Imam Ahmad yana yin haka kuma yana fatawa da haka. Saboda haka kaga wannan ita ce mazhabarsa. Har ma Athram yake cewa rubbama ra'aytuhu yusawwina alaihi bi rijlaihi fi salat. Ina ganin shi wani lokaci yana sallah yana daidaita takalmansa da kafarsa cikin sallah, yana cikin sallah amma yana sa kafarsa yana daidaita takalmansa. Al-Jawzajani, Ibrahim ibn Yaqub ibn Isma'il ibn Ishaq Al-Jawzajani, shi ma ya ruwaito a cikin littafinsa Al-Mutarjam, shine mai littafin Ash-Shajara fi Ahwalir Rijal ko Ahwalur Rijal. Ɗaya daga cikin malaman hadisi ne kuma ɗaya daga cikin almajiran Imam Ahmad. Shi ma ya rasu shekara 259, yana cikin wanda suka abin ɗin Imam Ahmad. To ya ruwaito daga wani ɗalibin Imam Ahmad, Ismail ibn Sa'ad Ash-Shalanji, Abu Ishaq, yana cewa ya tambayi Imam Ahmad, ya tambayi wa Imam Ahmad tambaya game da wanda zai riƙa ɗaukan yaro a sallah kuma yana aje shi, yana ɗaukan shi yana aje shi, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi. To ya halatta mutum yayi irin wannan? Imam Ahmad ya ce salatuhu ja'iza, sallarsa ta yi. Haka nan Ata ibn Abi Rabah, ɗaya daga cikin tabi'ai, ɗaya daga cikin manyan malamai na Makka zamaninsa, shi ma ya yi fatawa da cewa yin hakan ba laifi ba ne, ya ce rukhsa ce yin hakan. Abdulrazzaq a cikin Al-Musannaf, Abdulrazzaq As-San'ani a cikin littafinsa Al-Musannaf ya yi ruwaya daga Abdulmalik ibn Abdulaziz ibn Jurayj, mutumin Makka, shi kuma yake cewa na tambayi Ata ibn Abi Rabah cewa mace ce take sallah ɗanta yana kuka, za ta iya ɗaukansa? Mace ce take sallah ɗanta yana kuka, a ta tawarraku, za ta iya ɗaukansa? Ta riƙe shi a ƙugunta? To shine sai ya ce da shi na'am, za ta iya ɗauka. Sai ya ce, sai ya ba da hujja da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah yana ɗauke da Hassan, idan ya sujada ya aje shi, idan ya ɗago daga ya ɗago da sujada ɗauke shi. Akwai hadisin da ya zo cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana sallah, akwai abin nan ɗinsa, jikokinsa, ko ɗaya daga cikin jikokinsa yakan haye bayansa har sai ya sauka ya ɗago, in ya kuma tafiya sujada kuma hayewa. Annabi sallallahu alaihi wasallama bai hana shi ba. Sai shi Ibnu Jurayj ya tambayi Ata ya ce to wannan a sallar farilla kuma? Sai ya ce gaskiya ba zai iya tunawa ba, a sallar farilla ne ko a nafila ne ba zai iya tunawa ba. Haka nan al-Harb al-Kirmani, Harb ibn Isma'il Abu Muhammad, ɗaya daga cikin almajiran Imam Ahmad, ya yi ruwaya da sanadinsa har zuwa ga Ata ibn Abi Rabah. An tambayi Ata game da mutumin da ya zo sallah da kayansa, sai ya aje kayansa ko a can bayansa ko a can gabansa. To ana cikin sallah sai ya yi tunanin ya jawo kayansa kusa da shi da zai riƙa ganin abinsa. To shin zai iya yin baya da baya ya jawo, ko ya yi gaba gaba ya dawo shi gabansa? Wanda ita ce tambayar da aka yi wa Ata ibn Abi Rabah.
Mutum da yake sallah ya aje kayansa, to sai cikin sallah sai tunani ya zo masa cewa ya jawo kayansa, ko dai yana gabansa ya jawo shi gabansa, ko yana bayansa ya jawo shi gabansa. To wannan ita ce tambayar da aka yi Imam Ahmad, sai yake cewa la ba's. Ata ibn Abi Rabah sai yake cewa la ba'sa bihi, ba laifi yayi haka. Saboda in aka ce kai yayi ma sallar, wataƙila ma ba za ta yi ba. Wannan a wancan lokacin ba da harkar sata ba kamar yanzu ba. Yanzu ai sai dai fasa sallah wallahi, amma ba zai nutsu ba, ba zai ta nutsu ba, ba zai ta nutsu ba. Ka manta a gefen ka haka ka dan sa caji, kana ganin nan za a yi sahu, sai ya dan yo gaba, aka yi kabbara sai ka tuna kai cajin nan fa. To idan ba nisa ya can farkon can ƙarshen masallaci ba, dan kurkusa ne, sai ka ɗan yi rubos, sai ka ciro cajar ka, sai ka sa aljihu ka ci gaba da sallah. Har Ibn Ismail al-Kirmani ya sake tambayar Imam Ahmad game da mutumin da yake sallah sai mayafinsa ya faɗi, ya rufe mayafinsa sai ya faɗi, shin zai iya sunkuya ya ɗauko kayansa ko haka zai ci gaba da sallar? Shine Imam Ahmad ya ce arju Allah ya dhiqa dhalik, ina fatan wannan bai zanto da kunci ba. Abinda yake nufi yana ga babu komai. Sai aka tambaye shi fa yaftahu al-baba bi hiyal al-qibla, yana sallah gaban sa ƙofa ce, ya sa gaban al-qibla ƙofa ce, ya rufe ƙofa sai ji ana bubbugawa kuma ya kabarta sallah, shin zai iya matsawa ya buɗe ƙofar ya ci gaba da sallarsa? Aka ƙare masa wannan tambayar, sai ya ce in a taɗawu'i ne, wato sallar nafila, in sallar nafila ne yayi babu komai. Haka nan an tambayi Ibn al-Mubarak, Abdullahi ibn al-Mubarak, an tambaye shi game da mutumin da yake sallah tufarsa tana gabansa ko tana bayansa, to shin zai iya matsawa gaba ya ɗauko kayansa ko ya jawo baya ya ɗauko kayansa, kamar da yadda ya faru a waccan tambaya da aka yi wa Ata ibn Abi Rabah. To shine shi ma ya ce la ba'sa bi zalik, shi ma ya ce ba laifi. Ce to wace irin tafiya ce, wace irin tafiya ce ba zai yi ba? Ce duk tafiyar da ba za ta fitar da shi daga hayyacin mai sallah ba, kada ya zanto tafiya ce da in an gan shi yana yi ba za a ci ma sallah ke ba. To in ta yi irin wannan, in ya yi irin wannan tafiyar, to wannan sallarsa ta ɓaci. To wannan shine ra'ayin waɗannan magabata, ra'ayin Imam Shafi'i, Imam Ahmad, da kuma waɗannan daga cikin magabata tabi'ai, Al-Hasan al-Basri, Ibrahim an-Nakhai, Ata ibn Abi Rabah, Abdullah ibn al-Mubarak da sauransu. Sai mu gangaro wajen Imam Malik. Shi menene fahimtar sa dangane da wannan hadisi na Umama? Annabi yana sallah yana ɗaukan ƴarsa a wuyansa, in ya tafi sujjada ya aje ta, in ya tsiro zai ɗago ya miƙe tsaye ya ɗauko ta ya kuma mai ta haka har ya gama sallarsa. To yaya wannan? To Imam Malik ruwayoyi daban daban aka ruwaito dangane da yadda ya fahimci hadisin nan, ruwayoyi kamar guda uku, ruwayoyi guda uku, wato tawili uku yayi wa hadisi. Tawili na farko shine tawilin da Ashhab, almajirinsa Ashhab ibn Abdul Aziz Al-Qaisi Al-Misri, yana ɗaya daga cikin almajiran Imam Malik, tare suke da Abdurrahman ibn Al-Qasim, wasu ma daga cikin magabata kamar Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Hakam yana cewa Ashhab ya fi Ibn al-Qasim fiqhu, ya fi shi fiqhu, haka da yake cewa. To amma dai ba a sallama masa maganarsa ba. Ashhab mutumin Masar ne, ya je Madina, ya rizumci Malik, Ya ji ruwayoyi da yawa a wajensa, ya ji maganganu da yawa da fatoyi da yawa na Malik da ya ansa. Ya dawo Masar ya ci gaba da karantarwa. To yana cikin wato tashansa sai ga Imamu Shafi'i, shi ma Allah ya kawo shi Masar ɗin. To shi ma ya zauna a gaban Maliku ɗin, shi ma ya karatu a gaban Maliku. Amma duk da haka shi ya faɗaɗa karatunsa, ya jajje wurare daban-daban, ya zo Baghdad, ya zauna da Abul Hasan da Muhammad ibn al-Hasan al-Shaybani, ya haɗu da Imam Ahmad, ya ji hadisai da yawa a wajensa. Shi ma Imam Ahmad ya ƙaru da shi da yawa ɓangaren fiqh. Saboda ya haɗu da mutane da yawa. Saɓanin shi Ashhab ya taƙaita wajen ilimin Maliku. To sai ga Shafi'i yana fatoyi da suka saba na Maliku. Shine abin ya tashi hankalinsa. Shine Ibn Abdul Hakam yake cewa na ji shi a sallah yayi sujjada. Shi Ashhab fa yayi sujjada yana ce yana addu'a yana cewa Allahumma amiti Shafi'i hatta la yadhhaba ilmu Malik. Ce Allah Allah ka kashe Shafi'i ɗin nan, ka kashe shi kada ya zo ya sa ilmin Maliku ya bace. Wato tunda ya zo Masar ya zama da ƴan Masar sun ga wani sabon malami, kun san mutane da son ganin sabon malami. Aka je aka yi tururuwa aka zagaye shi, kuma gashi bini bini ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To sai zama da fatoyin su Ashhab wani lokaci ana musu tawaye a Masar. To shi da abin ya dame shi. Shi da yake addu'a Allahumma amiti Shafi'i hatta la yadhhaba ilmu Malik. Allah ka karɓi ransa kada ya sa ilimin Maliku ya zo ya bace. To shine Imam Shafi'i labarin ya zo masa yake cewa tamanna rijalun an amuta wa in amut fa tilka sabilun lastu fiha bi awhadi. Ce wasu mutane suna nan suna ta cin burin in mutu, suna ta min addu'a in mutu. Ce to wannan hanyar mutuwa ai ba ni kaɗai ba ne nake kanta, kowa ma yana kanta. Da Imam Shafi'i ya mutu shekara ta 204, Ashhab shekara ɗaya da rabi ya ƙara kawai shi ma ya bi shi. Wata 18 yayi. Saboda haka shi ɗin ma bai zauna ba, shi ne fitilka sabilul lasu fiha bi awhadi. Wa qul lil ladhi yabghi khilaf alladhi madha tahayya li ukhra faka'annahu faka'an hadi. Ce la in mittu madda'i alayya bi mukhladi. Ce inna mutu mai mun addu'a ba da wama zai yi ba. To kuma haka ya faru. To shi Ashhab ibn Abdul Aziz ruwayar da ya daga Malik dangane da wannan hadisi na cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin sallah yana ɗauke da Umama, cewa yayi Imam Malik ya ce wannan anafila ne, kuma irin wannan bai halatta a farilla ba. Wato ya taƙaita abin da nafila ba farilla ba. Wannan yana nan a cikin littafin Al-Mufhim na Al-Qurtubi, Abu al-Abbas Al-Qurtubi, mujalladi na biyu shafi na 152. Abu al-Abbas Al-Qurtubi ya ce abin da yasa suka buƙaci sai sun yi ma wannan hadisi tawili saboda akwai aiki mai yawa a ciki. A cikin aikin ba kaɗan ba ne, ba daidai yake da kaɗan matsa kaɗan ja wannan ka ci gaba da sallah ba. Wannan duk raka'a na farko dai yana abin nan yaro yana wuyansa zai ta sukurniya, yana ta ƙoƙarin riƙe shi kai ya faɗi. Sannan zai tafi sujjada ya aje shi, sannan in ya taso daga sujjada zai miƙe tsaye ya kuma ɗaukansa. Haka yayi raka'a biyu ko uku ko huɗu abin nan ko huɗu, kaga akwai aiki da yawa. To duban cewa akwai wasu aiki da yawa, kuma sannan aikin nan bai da alaƙa da gyaran sallar. Bai da alaƙa da gyaran sallar, ba kamar a ce ya mayafinka da ka rufe ka sitirce jikinka da shi ya faɗi ƙasa ba, kaga wannan yana da alaƙa da gyaran sallar ka, ka ɗauko shi ka yafa a jikinka. Ko a ce wata waya ce ka ajiye take ta ringin, wani mai naci yana ta bugowa yana ta bugowa, kaga yana shawwasha ka, ya hana ka maka nutsuwa. Kila ma a cikin masallaci ne da mutane duk tare da kai, duk mutane sun tsargu suna ta jin haushinka, Sai ka ɗan sunkuya ka ɗauka, sai ka danne ta, ka kashe ta. To kaga wannan aiki ne, amma kuma yana da alaƙa da gyara sallarka da kuma sallar mutanen da suke tare da kai. Saɓanin wannan shi bai da alaƙa da gyara sallah. To shi yasa shi Maliku da almajiransa suka ga ya kamata a sake duba ma'anar hadisin. To cikin ruwayoyin da aka yi daga Imam Malik, shi Ashhab ibn Abdul Aziz, shi wancan mai fatan Imam Shafi'i ya mutu, abin da ya ruwaito daga Imam Malik cewa Imam Malik ya ce wannan a nafila ne amma bai halatta a farilla ba. Ibn Daqiq al-Eid alaihi rahmatullah, wannan ruwayar ta Ashhab, abin nan, Al-Qadi Iyad a cikin littafin sa Ikmalul Mu'lim ya dangana ruwaya zuwa ga Ibn al-Qasim. To Ibn al-Qasim ne ya ruwaito daga Malik cewa a nafila ne. Tana yiwa ya zanto akwai ruwayar daga Ibn al-Qasim kamar da take har ila yau daga Ashhab. Ibn Abdul Barr ya kawo ta cikin littafin At-Tamhid, mujalladi na 12, 444, ɗaba'ar Bashar Awad, ko mujalladi na 20 shafi na 94, tsohuwar ɗaba'a. Ibn Daqiq al-Eid a cikin Ihkamul Ahkam, sharhin Umdatul Ahkam, yake faɗar dalilin da yasa Imam Malik ya ce in ya nafila banda farilla ce, saboda ita nafila akan yi sauƙi a cikin wasu abubuwan da suka danganci sharuɗanta da rukunanta. Akan yi sassauci a cikin wasu abubuwa da suke da alaƙa da sharuɗai ko rukunai, kamar tsayuwa. Yanzu mai sallar nafila yana iya yin kabbara a tsaye ya zauna ya yi sallarsa, yana iya yin ta ma a zaune gaba ɗaya, yana iya yin ta a zaune. Sannan kaga wannan sallar farilla ba za a yi mata haka ba in ba da lura ba. Ba ka yi sallar farilla kana iya tsayuwa ka zauna ba. To amma nafila an yadda ka yi ta a zaune, ko ka yi wani ɓangaren ta a tsaye, wani ɓangaren ta a zaune. Sannan nafila an yarda in kai kana kan abin hawanka ka fuskanci alƙibla ka yi kabbara harama, sannan kuma ka yi sallah duk inda abin hawanka ya fuskanta da kai. An yarda a yi sallar nafila a haka, amma farilla ba za a yi haka ba in ba a irin gurin da yaƙi ya kaure ba. Nan ne ake cewa duk inda ka gani ka kalla ka yi sallah. To saboda haka ita nafila akwai ɗan sassauci da aka samu cikin abubuwan da ya shafi sharuɗanta da rukunanta, amma farilla babu wannan in ba da larura ba. To wannan yasa suka ɗauki hadisin a babin nafila ba babin farilla ba. Wannan ita ce ruwayar farko. Ruwaya ta biyu daga Imam Malik ita ce, ita ma an rawaito daga Ashhab da Ibn Nafi, Abdullahi ibn Nafi, Abdullahi ibn Nafi az-Zubairi al-Makhzumi maulahum, ɗaya daga cikin almajiran Malik ne. Shi bai da nasibi sosai a hadisi, ya fi nasibi a harkar fiqhu da ra'ayin Malik, shi ne Abdullahi ibn Nafi. To shi riwayar da ya cewa an tambayi Imam Malik game da wannan hadisin, sai ya ce wannan hadisin, sai Imam Malik ya ce zalika ja'izun fi halin darurati, zalika ja'izun fi halin darurati ila zalika, ya halatta yin haka amma lokacin da ake cikin larura. Wato idan akwai larura da za ta sa a ɗauki a riƙa ɗaukan yaron, bai yiwa a aje shi, akwai larura, to ya halatta. Amma in ya samu wanda zai ɗauke masa wannan larurar, ya ce fa amma an yajida man yakfihi zalika fala ara zalika. Ya samu wanda zai riƙe masa yaron, ko ta samu wanda zai riƙe mata yaron ko yarinyar ta gama sallah, to ya ce ni ba na ganin dacewar ta riƙe ɗaukan ɗanta tana sallah, tana aje ta tana ɗaukan ta. Ce amma idan da larura babu, yaro yana ta kuka, aje shi ba zai yiwu ba, ba zai ma batta ta nutsu a sallah ba, to babu laifi, in ji Imam Malik ya ce wannan ta ɗauke shi. Ce amma kawai saboda ƙauna da tsabar su soyayya ta sa uwa ta sakin aje ɗanta, ya ce to shi bai ga dacewar haka ba. Wala ara zalika ala hubbir rajuli waladahu, dan kawai kana son yaro ka fito da shi masallaci ka ɗora shi a wuyanka kai ta sallah da shi a haka. Shi Imam Malik ya ce kawai ƙauna da soyayya ba za ta sa ya yi fatawa da haka ba. Amma idan larura ce, Ya fito uwar ba ta da lafiya ko ta tafiyasta ko ta yaji ta bar masa ɗan da shegen kuka, ya rasa yadda zai da shi. Ya fito masallaci kaga saboda kaga nan yana larura, kuma kaga ba zai zo masallaci ba kai ya miƙo maka ya ce riƙe mishi. Eh, don haka sai dai ta fama da kayansa. Kaga gobe sai a sasanta. Yace idan da larura babu komai, amma in akwai wanda zai riƙe masa yaron, ce shi yana gama kamata ya ɗauka ba. To kaga a wannan ruwayar inda ta sha bamban da ta baya, ita wannan ruwayar a halin larura ba sai nafila ba, da farilla da nafila duk ɗaya ne, inda akwai larura duk ɗaya ne. Can kuma sai ya keɓance abin da nafila kuma bai sanya ka'idar lalura ba. An fahimta? Wannan shine bambancin wacce ruwayar da ta wannan. Ibnu Daqiq al-Eid alaihi rahmatullah yake cewa wasu daga cikin mabiya Maliku sun bambance tsakanin buƙata mai tsanani yayin da ya zanto wato ba ya da wanda zai iya riƙe masa yaron, kuma yana jiye masa tsoro ya bar shi haka nan ya tafi ya kama sallah, to ya halatta ya ɗauke shi a sallar farilla ko a nafila. Amma idan kawai ya ɗauke shi ne saboda babarsa ba ta da lokaci, tana can tana wasu aikace-aikace, sai ya ɗauke shi, tana kicin ko tana masa wani girki ko wani abu, yaron yana damunta, sai ya ɗauke shi ya tafi yana sallah da shi a haka. Suka ce wannan sallarsa ba ta yi ba, saboda ai sallarsa ta fi girfin da take mishi, sai ta riƙe har ya dawo, sai ta ci gaba da abin da take. Aka ce amma a nafila wannan yayi. Sai ruwaya ta uku daga Imam Malik, ita ce ruwayar Abdullahi ibn Yusuf At-Tinnisi, malamin Imam Al-Bukhari wanda ya ji muwadda daga wajensa. To shi a wannan ruwayar tashi cewa hadisin mansukh ne, hadisin shafaffe ne, wato wani hadisan ko wasu hadisan sun shafe shi, ba wai ya ce ba a yi ba, ya yadda annabi din ya yi, amma yana ga an shafe wannan hukuncin. Wato farko farkon al'amari ne hakan ya halatta, amma daga baya hukunci ya zo da ya ɗauke wannan hukuncin. Ibn Abdul Barr sai yake cewa law thabata anna hadha alhadith ghayru mansukh, da zai tabbata cewa hadisin nan ba a shafe shi ba, ma jaza li ahadin an yaqula inni la uhibbu fi'la mithli dhalika. Ibn Abdul Barr ya ce da a ce hadisin ba shafaffe ba ne, to baya halatta wani a tambaye shi ya halatta mutum ya haka, ya ce ni ba na son mutum ya haka. Saboda me? Saboda ya za a tambaye ka game da abin da manzon Allah ya ce baka so. An fahimta? Wannan yana ishara ne zuwa ga wata magana ta wani malami da aka yi masa tambaya game da wannan, sai ya ce inni la uhibbu zalika, ce ni ba na son hakan. Sai ya ce to kaga a gurin wannan malamin hadisin mansukh ne, dan in ba mansukh ya ɗauke shi ba to bai halatta a ce annabi sallallahu alaihi wasallam yayi abu kaza baka ce baka so. An fahimta? Wannan ita ce magana Ibn Abdul Barr. Al-kitab al-istidhkar sai yake cewa walau kana hadha al-hadith indahu sunnah wa kana indahu la madfa'a fihi, da a ce wannan hadisin ya tabbata sunna ce da za a aiki da ita, kuma babu wani hadisin da ya ture shi, ya ce ma qala wa in kuntu la uhibbu li ahadin fi'luhu, ba zai ce ba na son wani ya haka ba, bal kana yanbaghi fi'luhu ta'assiyan bi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama fa fihi al-uswatu al-hasana. Ce ya kamata a ce ya aiki da wannan saboda akwai koyi ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan irin malaman zamanin su kenan. Yanzu malaman zamani wani za a ga masa hadisa annabin ya ce ba su, kuma ba wai yana maganar mansuhi ko nasiki ba, a'a, kawai zai ce maka ma bai shiga hankalinsa ba ko shi bai kama hankalinsa ba.
Zai iya, za a iya, ko ba za a samu ba. To waɗancan su suna ga haibar hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba irin yanzu ba. Aka ce manzo Allah ya faɗa abu, to in wani yayi wata magana mai ɗan nauyi, sai ga ana nema masa yadda za a ba da mafita, saboda an san ba haka halin mutane suke ba. Amma yanzu dan a faɗa maka wannan abu mai sauƙi ne, wani ma sai ya zage ka da hadisin naka gaba ɗaya. Abu ne mai sauƙi. Har ma Ibn Abdul Barr yake kafa hujja da cewa jumhur, a yadda ya hika ya ce jumhur aka yi kira abin, ya ce jumhur sun nuna makaruhi ne, cewar da suka yi makaruhi ne dalili ne akan cewa hadisin mansuhi ne. An fahimta? Shi yana ga irin hadisin a gunsu ba mansuhi ba ne, ba dalilin da zai sa su ce makaruhi ne. Tunda suka ce makaruhi ne, to a gurin su mansuhi ne. Kusa wannan shine ra'ayin Abu Hanifa, ko in ce ra'ayin Hanafiya, cewa hadisin mansukh ne. Da ruwayar naskhi wannan ta uku ta Imam Malik da ra'ayin Abu mazhabar Hanafiya ɗaya ce, amma a wannan ra'ayi bisa fassara ta uku ta Imam Malik, kamar da ce fassara uku ce da aka samu daga Imam Malik. Fassara ta farko cewa ya halatta a nafila banda farilla. Fassara ta biyu ya halatta a halin larura, saboda haka da nafila da farilla na duk ɗaya ne. Sannan fassara ta uku ita ce cewa hadisin mansuhi ne. To a nan ne suka haɗu da mazhabar Hanafiya, su sun tafi akan cewa hadisin mansuhi ne. To shine Ibnu Abdul Barr ya kira abin ra'ayin jumhur, da cewa mun karanta a baya ga maganganun magabata da yawa, Imam Shafi'i, Imam Ahmad, Abu Thawr, sannan ga Ibrahim an-Nakhai, sannan ga Al-Hasan al-Basri, ga Ata ibn Abi Rabah, ga Ibn al-Mubarak, da duka fatawansu ta tafi akan wasu ba daga ciki suna ambatan hadisin ko kuma wani mai kama da shi. To wani hadisi ne ya shafe wannan hadisin? In an ce mansuhi ne, ai dole aka na annasikh. Duk sanda kace hadisi kaza an shafe shi, kamar ka ce aya kaza an shafe ta, to dole sai ka kawo wanda ya shafe. Ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw mithliha. Allah ce ya shafe wata aya ko ya mantar da ita, to zai kawo wacce ta fita ko kamarta. Wa idza baddalna ayatan makana ayatin. Saboda Allah subhanahu wataala yakan canza wata aya ya kawo wata madadinta. Ka zo da hukunci daga baya Allah ya kawo sassauci. Ce al'ana khaffafa Allahu ankum wa alima anna fikum da'fa. To idan haka hadisi ma aka ce hadisi kaza an shafe shi, to sai an kawo wani hadisi ya shafe shi. To sai suka ce hadisi Abdullahi dan Mas'ud shi ya shafe shi. Dan Mas'ud hadisin sa an ya da daga Habasha, ka zo ana sallah sai zanto suna magana. To shine aka gaya musu cewa ai inna fi salati la shughla, saboda Allah subhanahu wataala ya saukar da faɗar sa qumu lillahi qanitin, ku tsaya gaban Allah kuna masu nutsu, masu haka ba magana. Haka babu wata magana da yanzu aka halatta. Da can farkon musulunci ana sallah ana iya magana, mun yi wannan karatun a baya da ba ana tunawa. Ana sallah ana mutum yana sallah kuma yana tambaye na kusa da shi wasu bukatunsa ko suna kulla wani alkawari, kuma sallah ake. To daga baya aka soke wannan. To sun ce wannan hadisin shi ya soke wannan, inna fi salati la shughla. Kaga in akwai wani abu a sallah da zai shagaltar da kai, bai kamata ka shagala kuma da ɗaukan yaro ka aje shi ba. To ɗaukan yaro ka aje shi ya nuna cewa baka shagalta da sallah ba, ka shagalta da wani abu, ko tare da na sallar ka shagalta da wani abu tare da shi. Amma al-Qurtubi, Abu al-Abbas al-Qurtubi a cikin littafin al-Mufhim ya zaɓi ra'ayi na biyu ko na uku, banda ra'ayi na farko. Ra'ayi na farko shine wanda yake bambance tsakanin farilla da nafila. To shi ya ɗauki na biyu, ya ce ya fi kama a ce larura ce, larura ce wacce za ta sa mutum ya yi haka, ko kuma hadisin mansuhi. Wannan shine abin da al-Qurtubi shi ya tafi a kansa. Ba Maliki ne, ya karkata zuwa ga ra'ayin Maliku na biyu ko kuma na uku da aka ruwaito. Yace wal ashbahu annahu kana lid-darurati lam yaqdir ala an yanfakka anha, saboda wata larura da ba zai iya rabuwa da ita ba, Aw mansukhun, ko kuma hadisin mansukhi ne. To amma za mu zo mu yi karatu na duba akan waɗannan tawiloli guda uku da aka jingina Imam Malik. Shin tawilolin nan an sallama ko ba a sallama ba? Dole ita ce karatu bai kare a nan ba. So nan za mu ja akalar abin nan likafar wannan karatu sai darasi na gaba. Shi matsalar darasin littafin ne yana ta samun karan tsaye da yawa. Eh, muna fatan wani satin insha Allah za mu ɗora daga inda muka tsaya don mu ji shin waɗannan tawiloli guda uku za a karɓe su a haka a tafi akan hadisin an shafe shi ko larura ne ko kuwa akwai wani abin da za a duba. Abin da muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, da muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.